وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na fatawa, a inda kuke turo tambayoyi nau'i daban-daban kusurwa ta ko'ina. Daga nan gidan talabijin Wisal muke gayyato malamai nau'i daban-daban don dai amsa muku tambayoyin nan dai. To alhamdulillahi, yau ma Allah ya kaddara muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akar makallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa wannan fili, malam.
Barka ka dai mana.
To alhamdulillahi, ba tare ɓata lokaci ba malam, mai tambaya na farko yau yana cewa menene hukuncin waɗannan sana'o'i biyu? Na ɗaya, sayar da kaset na fina-finai. Na biyu, wasan ƙwallon ƙafa. Me matsayin kuɗin da aka samu ta wannan hanyoyi, a matsayin riba ne ko kuɗin haramun? Ko huta lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Duk wata sana'a wanda take ta haramun ko take sai da wani abu da yake taimakawa a aikata wani abu na haramun baya halatta. Sai da fina-finai, ko shakka babu kasunan fina-finai yana yaɗa ɓarna, yana lalata tarbiyya.
Na'am.
Yasa musulunci ya haramta sai da gunki, saboda ka ce in ka sayar ka ce a bauta wa gunkin kenan.
Na'am.
Saboda haka idan kana sai da kasusuna na fina-finai kana watsa su a cikin mutane, to wannan yana gurɓata tarbiyya.
Na'am.
Don ƙila da za a rasa mai sayan, mai sayarwan, mai saye ba zai samu ina zai saya ba.
Na'am.
Saboda haka baya halatta irin waɗannan sana'o'i wanda suke na haramun ne, kuma mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ka dinga sai da kasuna na karatuttuka da na wa'azi wanda za su amfanar da jama'a ko wani abu wanda yake ba na haramun ba.
Na'am. Na'am.
Kuma idan mutum ya tuba, wayannan kuɗaɗen zai iya ɓadda su, ba za a ce ya yi kyauta da su ko sadaka ba, saboda ma haruma bi kasbihi ne, hanyar samun kuɗin ne ya zama haramun.
Na'am.
Amma da mutum ya ƙwato kuɗin wani ne, sai a ce to ya mayar masa da haƙƙinsa.
Haka.
To amma tunda ba ƙwace ba ne, mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi sana'a wanda take ta halal, wanda ba za ta taimaka wajen sabon Allah ba.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
A mai tambaya ta gaba malam yana cewa assalamu alaikum, mutum ne ya danne mana haƙƙina na kuɗi, ni kuma na ga ba zan iya kai shi ƙara ba saboda yanayin kotunan mu a yau, ni da kuɗina kuma ni zan sha wahala, in ji shi. Wata rana sai wata mu'amala ta kuɗi ta shiga tsakaninmu, ni ma sai na zare haƙƙina a ciki ba tare da ya sani ba, domin har ya sani zai iya haifar mana da babbar matsala tsakaninmu. Shin menene matsayin haƙƙina da na cire, halal yake a wurina ko haramun?
To baya halatta. Wannan hanyar da ka bi na cire haƙƙinka hanya ce wanda bata halatta ba, saboda ya ha'ince ka lallai da ya ƙi baka haƙƙinsa. To amma kai kuma ka sake ha'intansa kai ma.
Haka dai.
To musulunci yana ba da umarni cewa duk wanda ya baka amana ka riƙe masa amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Na'am.
Allah yana umurtan ku ku bawa amana ga masu shi. Mutum ya baka bashi ka biya shi matuƙar kana da shi. Ya baka ajiyan abu ka bashi, ka tsare masa abunsa. Ya ɗora ka kan dukiyarsa ka tsare masa amana. To amma idan ya ha'ince ka kuma bai baka amanan ba, bai riƙe amanan ba, bai baka haƙƙinka ba, to hanyar abun ɗaya ne in ya ƙi biyan ka shine ka kai shi ƙara. Amma cewa ga yanda kotunan mu suke komai, ka jarraba ka gani ko ya kotunan suka lalace akwai na Allah ai. Na Allah baya ƙarewa.
Haka dai.
Amma kai ka bi ta wata hanya ɓoyayya Ka ce za ka ƙwato haƙƙinka. Musulunci bai yarda da wannan ba, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka.
Mm.
Ka ba da amana zuwa ga wanda ya amince maka, amma kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka.
Haka.
To kaga shi ya ha'ince ka, kai kuma ka zo ka zare haƙƙinka ba tare da ya sani ba, ka ha'ince shi ne.
Mm. Haka.
To musulunci bai yarda da wannan ba. Wannan shi ake cewa kamuwa ko kuma wani abu makamancin wannan.
Mm.
To baya halatta, abun da kai kuskure ne, ba daidai ba ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To wannan malam ya ce assalamu alaikum, ni dai sana'a ta wanki da guga.
Mm.
Sai wani lokaci gawayi yana mun wuyan samu, har sai na je gidan giya na yi bukin a can ɗin ma sai in samu.
Mm. Mm.
Shin hakan ya halatta?
Baya halatta.
Mm.
Ka je ka sayo itace wani mai yin gawayin, ka zo ka ƙona ka samu gawayi, shi yafi alkhairi.
Na'am.
Amma ka je gidan giya, akwai abubuwa guda biyu, illoli guda biyu.
Na'am.
Illa ta farko, ganinka a gidan giya.
Mm.
Illa na biyu kuma, sayan gawayin nan zai ƙara wa mutanen gidan giyan riban giya. Kaga ka ce su ci gaba da yi kenan.
Haka. Haka dai.
To baya halatta mutum ya kai kansa inda za a tuhume shi.
Mm.
Yanzu idan wani ya ganka a gidan giyan nan, ai bai zai tamanin ka zo sayan gawayi ba ne, sai ya ce ka je shan giya ne.
Gawayi. Subhanallah.
To musulunci ba a yadda ka jefa kanka inda za a tuhume ka ba.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake itikafi, sai matarsa Safiya ta kawo masa ziyara.
Na'am.
Suka ɗan tattauna, ya riƙa ta bakin masallaci.
Haka.
Sai ga wasu samari guda biyu sun zo wucewa. Da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka juya. To suna juyawa sai manzon Allah ya ce a ala rislikum. Ko suka ƙara tafiya suna sauri kan manzon Allah ya gansu, sai ya ce ala rislukuma, a'a ku saurara.
Mm.
Ya ce innaha Safiya, mata ta ce fa Safiya. Ka su tamani ko wata mata ce daban.
Haka dai.
Sai suka ce subhanallah ya Rasulullahi, za mu tuhume ka ne? Sai ce a'a, inna shaytana yajri min ibni adam majarad dami, fa inni khashitu an yagdhifa fi qulubikuma sharra, a wata riwayan khaira.
Mm. Mm.
Yace shaytan yana gudana a jinin mutum kamar yadda jini a jikin mutum, kamar yadda jininsa yake gudana a cikin jikinsa.
Na'am.
Yace na ji tsoron kar ya jefa wani abu a zuciyanku ko sharri a zuciyanku ku tuhume ni.
Mm.
To kaga a sai musulunci bai baka daman ka je ka cusa kanka inda za a tuhume ka ba.
Haka dai.
Idan an tuhume ka, in kana da yadda za ka kuɓutar da kanka, ka kuɓutar da kanka.
Na'am.
Ya zo a hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuqi anna nafsahu mawqi'at tuham. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya je ya jefa kansa inda za a tuhume shi.
Mm.
Hadisi isnadin sa bai inganta ba, amma ma'anansa mai kyau ne.
Haka dai.
Don zai zubar maka da mutunci ƙwarai da gaske.
Mm.
Mutunci kuma abu ne mai tsada, yana cikin ad-daruratu sit, mutum ya kare mutuncinsa, kar ya bari mutuncinsa ya zube.
Sosai. Mm. Na'am.
Sannan sai na Ali yana cewa iyyaka wa ma yasbiqu ila al-qulubi inkaruhu wa in kana laka fihi uzrun wa rubba sami'in nukran la tastati'u an tusmiyahu uzra.
Mm. Mm.
Yace ka shedinka da abun da in an gani za a yi inkari, in an ga kai shi za a yi inkarin sa, a ce ba kyau.
Mm.
Yace ko da kana da uzuri wajen yin sa.
Na'am.
Yace da yawa wanda ya ji wannan abun da ka yin shi ba zai ji uzurinka ba.
Haka dai.
Za a ce an ga wani a gidan giya, subhanallah, wani a gidan giya.
Subhanallah.
To ba wanda kuma in wani ya zo ya tambaye ka kace ya an ce ka je gidan giya, kaga za ka ce me?
Gawayi na je siya.
Gawai na je siya. To ai wani ba zai tambaye ka ba.
Gaskiya.
Ba duk wanda ya ji wannan munkarin zai kuma ji uzurinka ba.
Ah, sosai.
To sai ka kaurace zuwa wurin giya.
Sosai. Kawai.
Amma ka ce ka je kana wani bukin kenan, ka je ka dawo ma fa kenan, ka yi bukin an abun nan ka samu.
Eh.
Baya halatta. Sannan na biyu kuma wannan ɗin da ya sa su ci riba sosai, sai taimaka wajen wato ya haɗa giya da shanta.
Gaskiya. Haka dai.
Kuma Ubangiji ta ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimaki juna akan sabon Allah da ƙetare wato ainihin iyaka.
Mm.
Duk abin da zai sa riba ta yi farashi, giya ta yi farashi, ai ba ma fatan sa, ai ba ma fatan sa.
To. Haka dai. Subhanallah. Gaskiya.
To ka kiyaye, ka ne ka je wani gari ka sayi gawayinka, ko kuma ka siyo itace ka zo ka ƙona, ka samu gawayinka ka yi guganka.
To. Haka dai. Haka dai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A wannan ya ce malam, ina neman sani akan sallar walaha, ko raka'o'i nawa ne ake yi a cikinta?
Sallan walaha gejin ta raka'a 8, mafi ƙarancin ta raka'a 2.
Na'am.
Kowanne ya tabbata hadisai ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a 2, ya yi 4, ya yi 6, kuma ya yi 8. Amma dai riwayoyin da suka wuce 8 suka ce 10 ko 12, wai na riwayoyin ba su inganta ba.
Mm. Na'am.
Amma daga iya 8 hadisin Ummu Hani, wannan hadisi ne ingantacce. Saboda haka sallan walaha ko kai 2, idan baka samu, in kana da ƙarfin yi fiye da 2 kai 4, in kana da daman ƙari ka ƙara 6, in kana da daman ƙari ka ƙara 8, amma kar ka wuce 8.
Mm.
Haka ya inganta a sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
A tambaya ta gaba mai ita yana cewa ko tana cewa ne, Assalamu alaikum malam, idan yaro ya yi laifi sai na yi rantsuwa sai na dake shi. Idan har ya sake, wato in ya sake sai na dake shi, sai kuma ya sake, sai tausayinsa ya kama ni ban dake shi ba, ya matsayin rantsuwa ta?
Zan da ke. To in dai rantsuwa ne wanda kika ƙulla ta kin ɗau alƙawari wallahi zaki dake shi, to zaki kafara. Rashin baki buge shi ba kin ji tausayinsa, wannan ba laifi ba ne. Amma zaki kafarar rantsuwanki, ki ciyar da mutane abin da miskinai 10, ko ki tufatar da su, ko ki yanta bawa. Idan duka babu wannan sai ki azumi guda 3. Amma in irin rantsuwan nan ne wanda take zuwa a baki, wallahi sai na buge ka in ka sake, ba wai kin kulla ta ba ne haka, abin da yake zuwa da bakin mutum ya faɗe shi, wannan ba ta da kafara.
Haka dai.
Saboda Ubangiji ta ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratu idyamu asharati masakin min awsati ma tudimuna alaykum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin. Allah baya kama ku da rashashen rantsuwa. Eh wallahi, a'a wallahi, wannan a bakinka ka faɗa, ba ka kulla wani abu na alƙawari ba ne, Allah bai zai kama ka da wannan ba.
Eh.
Amma in kuka kulla rantsuwan har zuciyanku cewa ba za ku yi wannan abu ba ko za ku yi, to in kai wannan abun ko baka yi ba, to za ka yi kafara. Kafaran kuma ka ciyar da miskinai 10 daga tsakatsakin abincin da kuke ci, ko ka yi musu tufafi. In ciyarwa ne ka ba shi abincin rana da abincin dare in dafaffe ne, in kuma ba dafaffe ba ne ka ba da mudu mudu, ko ka musu tufafi. Tufafin ka yi wa namiji doguwar riga, kaga za ta ishe shi sallah, ko jamfa da wando ta ishe shi sallah.
Haka.
In mace ce kuma bayan doguwar riga sai ka hada da mayafi himar, to shine zai ishe ta sallah.
Na'am.
Sannan in ko kuma ka yanta bawa, in baka samu duka wannan ba shine za ka yi azumi 3.
Na'am.
Kuma nan ina faɗakar da masu sauraro cewa da zaran ka fara ta kama mutum ya tafi azumi 3 kawai kuskure ne. Don Allah ta cewa faman lam yajid, wanda bai samu abun da zai ciyar da mutum 10 ba, ko ya tufatar da mutum 10 ba, ko kuma ya yanta bawa ba, to fa siyamu thalathati ayyam, ya azumi 3.
Na'am. Na'am.
To kai kuma ka samu, ya za ka yi azumi 3?
Gaskiya kam.
Azumi 3 na wanda bai samu ba ne. Saboda haka sai a kiyaye kafaran rantsuwa.
Na'am.
Kuma a yi ɗin duk abun da ka ce za ka yi shi, sai ya zama na kaga daga baya ɗin rashin yinsa shi ya fi, ko kuma ka ce ba za ka yi ba sai ka ga yin san shi ya fi, to ba matsala ba ne don ka karya wannan rantsuwan sai kai kafara.
Haka.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi la alifu ala yaminin fa ara ghayraha khayran minha illa kaffartu an yamini wa ataitu allazi huwa khair. Yace wallahi ba zan yi rantsuwa kan wani abu ba sai in ga sabanin abun da na rantsa akan san shi yafi alkhairi, face na yi wannan abun kuma in zo ne kafara wa rantsuwata. Saboda haka shikenan, tunda alkhairi ne sai kai kafara din.
Shikenan. Wallahi.
Kafara ma ibada ne, wancan abun kuma alkhairi ne kai ne, kaga babu wani matsala, ka samu lada biyu ko ta ɓangare biyu.
Shikenan. Ibada ce. Ibada biyu. Haka dai. Allah. Adalla. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum. Shin malam, menene shari'a ta shar'anta ne ga musulmai yayin da wata musifa ta tunkaro su ko kuma ta afka musu? Sannan kuma akwai wata sallah nafila ne da ake yi? Idan akwai kuma yaya ake yin ta?
To ita dai masifa idan ta faru akan mutane, farko za su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su sani cewa wannan abu ya same su ne da sababin zunubansu.
Na'am. Na'am.
Don Ubangiji ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Duk abin da ya same ku na daga wani zunubai, na wani bala'i, na wata musiba da ta afka muku a gari ko a wani wuri, to abin da hannunku ya jawo ne, ma'ana sabon Allahnku shi ya jawo wannan bala'in. To tunda sabon Allah ne ya ja bala'in, yanzu sai a tuba a koma zuwa ga Allah ta'ala, a kama istighfari, ana ta tasbihi, ana zikiri, ana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma cewa akwai wata nafila da ake ta musamman saboda saukan wata masifa, wannan bai inganta a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ana komawa ga Allah, ita istighfari, ita zikiri da sauransu.
Na'am.
Amma abin da ya inganta shine kaman zilzal, wasu sun tafi daga cikin sahabbai idan aka samu wani girgiza yawa za a iya wato nafila da sababin wannan, kamar yadda in an kama wata ake yin nafila ko in an kama rana ake yin sallah.
Girgizar ƙasa. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Na'am, amma dai wata nafila tsaye ya yi ta kamar idi, wannan babu ita sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am.
Sai istighfari da koma zuwa ga Allah.
Na'am.
Ko a je shi kaɗai, amma kai kaɗai za ka je kai nafilan ka kai ta yi, kai tawassuli da su, ka roƙi Allah ya yi wannan bala'in, babu laifi.
Eh. Na'am. Na'am.
Amma ba za a je ana yin ta jam'i ba.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, An ce idan mutum biyu suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya, wanda aka kashe da wanda ya yi kisa duka suna wuta. To wanda ya yi kisan in har ya tuba kafin mutuwar safa, ya matsayin tubansa?
To wannan wani hadisi ne yake cewa izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar.
Mm.
Qalu hadha al qatil wa ma balu al maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatl akhihi.
Mm.
Yace idan musulmai guda biyu suka haɗu da ƴan uwansu, suka haɗu suka nemi su kashe juna, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk gaba ɗayansu ƴan wuta ne.
Mm.
To sai suka ce, sahabbai suka ce ya Rasulullah, wanda ya kisan kai lallai dan wuta ne mun sani saboda shi ya yi kisan kai, to wanda aka kashe kuwa mai laifinsa?
Haka.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wanda aka kashe yana kwaɗayin shi ma ya kashe dan uwansa, dan uwansa ne fi ƙarfinsa kenan ya kashe shi.
Mm. Bai samu dama ba ne.
Saboda haka bai samu dama, da ya samu dama buge shi zai yi. Saboda haka duk suna wuta.
Na'am.
To wannan mai tambaya yana cewa to in ya tuba fa? In ya tuba shikenan.
Mm.
Man taba taballahu alai. Akwai wanda ya kashe rai 100 ya tuba kuma Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Saboda haka idan mutum ya tuba ya gyara halayensa ya ta istighfari ya dinga ayyukan alkhairi masu kyau, sai Allah ta'ala ya karɓi tubansa in yayi da kyakkyawan niyya, sai ya zama ba zai shiga wutan ba.
Hmm. Haka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To ga wata tambaya kuma mai ita yana cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku. A malam, aljani ne ya shiga jikin wani bawan Allah, ya zamana kullum cikin jinya, da aka yi ruƙiya sai ya yi magana ya ce ba zai sake mara lafiyan ba har sai an yi yanka. Shin ya halatta a yi yankan don samun sauƙi mara lafiyan?
To aljani dai yana ƙarya, mun sani cewa zai iya faɗan abu kuma ya zama ƙarya yake yi ba gaske ba ne.
Haka. Mm.
Ku yi kaza ku zo ku yi kuma bai fita ba.
Haka dai.
Saboda haka maimakon a bi umarnin aljani a ce ka je ka yanka ko kai wani abu, a bi yanda shari'a ta tsara ake cire aljani. A yi ruqiyya, a dinka karanta masa alkur'ani, a ce ƙarya kake ba za ka yi yankan ba, sai fita dole dolensa ta hanyar wato maganin da aka sani.
Na'am. Na'am. Eh.
Don idan ya ce maka ka je ka yanka, me za ka yanka?
Gaskiya.
Kaga idan ya ce kawai ka je ka yanka dabba ko wace iri ne, yanka dabba ba laifi ba ne, za a yanka a ci nama ko da niyan ibada.
Mm. Haka dai.
To amma fa in ka bi zai ce maka je ka yanka taure mai kala kaza da kaza, ko kuma ya ce in ya ga kana bin umarninsa wata ran sai ya ce ka je ka yanka kare, wata ya ce ka yanka alade.
Shikenan kuma. Haka dai.
To kaga an kauce hanya.
Subhanallah. An kauce hanya.
To ba a biye wa aljani, saboda aljani yana ƙarya, kuma tun da ya shiga gidan jikin wani ai shi ba mutumin kirki ba ne.
Haka dai.
To a fidda shi da ruƙiya, a ƙona shi da ayoyin alkur'ani ana karanta yana wayo Allah ya shiga uku har ya fita.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya fi akan abi umarninsa. Saboda hakan ya ce a yi yanka, ya ce ba za a yi ba, a ci gaba da abun da ake yi na abun nan na ruƙiya, sai ka ga ya fita, maimakon a biye masa har ya je ya ɓadda mutum.
Na'am. Mhm. Mm. Haka. Na'am. Haka dai. Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Malam, menene hukuncin tuban mutumin da ya yi niyyar aikata saɓon Allah, aka ce masa ba kyau fa, sai ya ce in ya aikata zai tuba? Shi tunkaransa in ya ai zai je tuba.
To wannan ai izgili ne wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Duk mutumin da zai ce wa ai akwai istighfari zai saɓi Allah subhanahu wa ta'ala, ai bai san girman Allah ba.
Mm. Mm. Haka dai.
Idan ka san girman Allah ba za ka saɓi Allah ta'ala da dogaran cewa za ka tuba ba. Shi yasa irin wannan ne Shaykhul Islam Ibn Qayyim yake cewa istighfarin nasa ma yana buƙatan istighfari. Wani sai ya isa ce astaghfirullah sai ya saɓi Allah.
Subhanallah.
Kaga wannan shirme ne, kaga izgilanci ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ake cewa damsul basirati, alaman taɓewar mutum a ce wai shi zai saɓi Allah saboda gadaransa zai tuba. To mun yadda akwai tuba, amma tuban kam ba sai Allah ya ga dama zai karɓe ta ba.
Mm. Haka dai.
To in Allah bai karɓe ta ba fa, ai tuba kamar addu'a ne.
Subhanallah.
Ai kana yin addu'a sai ka ga baka ga ijaba ba. To tuban zaka iya yin ta Allah bai karɓa ba, ya zaka yi in ka dogara da tuba?
Mm.
Saboda haka wannan bai halatta ba, a daina yi wa Allah izgilanci.
Na'am.
Yawa, a ƙauracewa sabon Allah gaba ɗaya.
Na'am.
In tsautsayi ya sa mutum yayi sai tuba ya koma zuwa ga Allah.
Na'am.
Ka girmama Allah, ka daraja shi, amma ba za ka ce a abin nan ai akwai istighfari bari in je in saba wa Allah subhanahu wataala ba. Ko a nan duniya mutum don yana da haƙuri, yau ka taka shi ya haƙuri, ka ce bari in je in taka shi, ko na taka shi ma ba abin da zai haƙuri ne.
Subhanallah. Mm.
To wata ran bai zai haƙurin ba, wata ran zai ɗanɗana maka kuɗarka.
Ah, sosai. Subhanallah.
To Allah ya sauke.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To tambaya ta gaba malam, mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, na yi alkawarin zan ba da bandur guda na kwano a masallacin anguwanmu. To sai wani ya rufa mana masallacin gaba ɗaya, ya matsayin alkawari na yake?
Sai ka ba da wani abu na ƙiman kwano ko.
Na'am.
Ko ka ba su kwanon su je su sai da shi su sai wani abu. A masallacin yana buƙatan ƙofa, yana buƙatan windo, yana buƙatan filista, yana buƙatan shimfiɗa, silim, abubuwa dai daban-daban dai.
Na'am. Haka dai sosai. Mm. Haka.
To sai ka duba wani abu ne ba su da shi wanda kimansa ya kai bandurin kwano, sai ka saya sai ka kai musu.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ka kai musu bandurin kwano su su je su sai da shi, sai su sai abun da suke buƙata.
Haka. Mm. To malam zai iya kai bandarin kwanon wani masallacin daban da ake neman?
A'a, ai wannan yayi wa alƙawari, su kuma suna buƙata.
Eh. Haka.
Tunda wannan yayi wa alƙawari shi kenan ya kawo musu bandurin kwanon su.
Na'am. To Allah ya saka alheri.
Amin.
Wannan ya ce malam ina so a bambance mini tsakanin maniyi, maziyi, wadiyi da kuma hukuncin kowanne.
To maniyi dai ya danganta namiji ne ko mace.
Haka.
Idan namiji ne aka ce ma'un abyabu sakhinun yakhruju inda lazzatil kubra, wato ruwa ne fari mai kauri yana fita lokacin babban jin daɗi kamar jima'i kenan ko makamancin wannan, ko ta hanyar mafarki ko motsa sha'awa ta girma.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma yana fita bilazzatin da jin daɗi, sannan ya tadaffaƙo inda khuruji, yana tunkuɗan juna a lokacin da yake fita. To duk wani ruwa mai kauri da ya fito wa namiji kuma fari kuma da jin daɗi kuma yana tunkuɗan juna yayin motsawan sha'awa, to wannan shi ake cewa maniyi.
Na'am. Na'am.
Hukuncinsa kuma shine a je a yi wankan janaba.
Mm.
Idan mace ce kuma suka ce ma'un raqiqun asfaru yakhruju inda lazzatil kubra, shi ma ruwa ne wato wanda yake siriri fatsi-fatsi yana fita da jin daɗi yayin sha'awa wanda take babba. Saboda haka idan mace sha'awa ya kama ta sai wani ruwa ya dinga fitowa yana tunkuɗa yana tunkuɗa, kuma ruwan ya zama na fatsi ne kuma fari, to kaga wannan ruwan sai a ce maniyi ne.
Na'am.
Saboda haka ita ma wankan janaba ya kama ta, sawa'un jima'i ta yi ko mafarki ko sha'awan ta yi motsa motsa mai ƙarfi, wannan shi ake cewa maniyi. Maziyi kuma ma'un abyadu raqiqun yakhruju inda lazzati sughra, ruwa ne wanda yake fari siriri yana fita yayin jin daɗi ƙarami, kamar yar motsawan sha'awa haka.
Eh.
Mutum ya gama kila ko ya tina wani abu na jima'i da ya yi ko makamancin wannan. To idan wani ruwa ya fita masa kuma ruwan baya tunkuɗan juna kuma ba mai kauri ba ne, wani ake cewa maziyi, amma da daɗi lokacin fitansa.
Na'am.
Haka in ta ɓangaren mace ma ya fita shi ma maziyi ne. Wannan hukuncinsa shine a yi tsarki, in namiji ne ya wanke azzakarinsa gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan wadiyi kuma shi kuma ma'un ne abyad sakhinun yakhruju aqibal bawli ghaliban, ruwa ne wanda yake mai kauri fari kamar majina kuma yake fita a ƙarshen fitsari galibi. Sai mutum ya fitsari sai ga ruwan ya fito, bai ji lokacin da yake fita ba, kuma ba jin daɗi lokacin fitansa.
Na'am. Mm.
Yana iya fitawa namiji, yana iya fitawa mace.
Haka.
Hukuncin sa hukuncin tsarki, da shi da fitowan fitsari duk ɗaya ne. Za ka wanke mahallin da ya fito ɗin kawai. Na'am.
Allah saka alheri. To jama'a, muna ne tare da Malam Bakar Muktar yana ainihin amsa tambayoyin nan naku. Bari mu karanta malam tambaya ɗaya sai mu je wata rabin lokaci da na ga ɗan sauran ana nuna mana. A malam, menene hukuncin tufafin da kare ya lashe shi? Shin shi ma za a wanke shi ne sau bakwai ko ya za a yi?
To shi dai hadisi da ya zo ya yi maganan ƙwaryan ruwa ne.
Na'am.
Iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyariku abin nan falyuriku wal yaghsilhu sab'an ulahunna biturab, a wata ruwan aw ukhrahunna.
Mm.
So da aka ƙwaryan ruwa in kare ya lallage ya tsoma bakinsa a ciki, a zubar da ruwan a wanke ƙwaryan sau bakwai.
Mm.
To wannan hadisin faɗaɗa shi a ce ƙwaryan abinci ma akwai saɓani babba.
Na'am.
A ce don ya ci abinci a ƙwarya shi ma sai an zudda abincin sai an wanke sau bakwai. Suka ce a'a, ba za a zudda abincin ba, za a wanke sau bakwai. Suka ce a zudda abincin ba za a wanke ƙwaryan sau bakwai ba.
To.
To idan ya lallashi rigan mutum shi ma sai ya wanke? Ko shakka babu ba malamin da ya ce zai wanke sau bakwai, sai dai da yake yawun kare, wancan hadisin ya nuna najasa ne tunda aka ce a zudda ruwan.
Mm.
To idan kare ya lashi jikin rigan mutum sai ya wanke, in dai akwai damshin yawun nasa, tunda yawunsa najasa ne, to ka wanke wankewa ɗaya irin yadda ake wanke najasa.
Eh. Na'am.
Amma wankewa bakwai wannan ya taƙaita ga ƙwaryan ruwa ne, sai a tsaye da shi a iya ƙwaryan ruwan, don ba a san me hikiman da yasa aka ce ai sau bakwai ba.
Na'am.
Tunda najasa dai wankewa ɗaya ko biyu zai iya gusar da najasa.
Haka dai. Sosai.
Saboda haka sai ka wanke ɗaya ko biyu yanda ko uku yanda zai gusar maka da najasan yawun shi wannan kare ɗin.
Mm. Haka.
Na'am.
Duk da bincike na zamani malamai sun yi batu akan wannan Hancin nasa yana ɗauke da waɗansu bacteria Na cuta.
Na cuta. Haka ne.
Kaga dai. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Malam, Allah ya saka da alheri. Jama'a, za mu dakata a nan, sai kuma an jima kaɗan za mu zo mu ɗaura bayan mun je hutu rabin lokaci. Assalamu alaikum.